Wannan hukuma ta aiwatar a yau, 'yan jarida da sauran al'umma musulmi masu jin mu ko'ina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Na cika da farin ciki ƙwarai da gaske. Jiya da aka gabatar da ni na yi magana akan sallah, yau kuma sai aka ce na yi magana akan zakka. Wa aqimus salata wa atuz zakka. Dama sallah da zakka shaƙiƙan juna ne. Wani malami ya ce Allah ta'ala ya haɗa zakka da sallah a gurare 82 a cikin Alƙur'ani. Wannan ke nuna sallah tsantsan haƙƙin Allah ne akan bayi, zakka kuma tsantsan haƙƙin Allah ne da ya ce a fitar a rabawa bayi, don mutane su rayu da imani, su rayu cikin wadata. Zakka kalma ce ta Larabci wanda take ɗaukan ma'anoni guda uku a tsagwaron harshen Larabci: a waziyadatu, wannama, wa tsahara. Waɗannan kalmomi guda uku shine ma'anan zakka. Annama'u, ƙaruwa, wanda ke nuna idan mutum yana fitar da zakka dukiyarsa za ta ƙaru. Yamhullahu ma yasha wa yuthbit, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah ta'ala yana shafe dukiyar da aka gina ta akan kuɗin ruwa da riba, kuma Allah yana ƙara dukiyar da aka neme ta ta hanyar halal kuma aka fitar da zakka. Da haka ma'anar ta farko shine az-ziyada. Sannan ma'ana ta biyu at-tahara, saboda wanda yake fitar da zakka Allah yana tsarkake, yana wanke, yana tace dukiyarsa. Za ka ce khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Wanda ya nuna fitar da zakka da bayar da ita yana tsarkake mai ita, yana raba shi da ciwon yunwa da ciwon rowa da kuma abin da ya kama da haka. Abu na uku shine zakka tana kawo alkhairi, tana kawo ci gaba, tana kawo zaman lafiya, tana kawo wadata, tana haɓaka tattalin arziki, tana kawo da musifa a cikin al'umma. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da ya aika Mu'azu zuwa ƙasar Yaman, a ƙarshen hadisi ya ce inna la tarda alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim fa turaddu ala fuqara'ihim. Allah ta'ala ya wajabta musu yin zakka wacce ake karɓa daga mawadata domin a miƙawa talakawa. Zakka, Allah ta'ala ya wajabta yin zakka domin Allah ya tausaya ma masu arziki da waɗanda ba su da shi, ya kauda ciwon hassada da nunkufurci a tsakanin al'umma. Idan mutum ya fitar da zakka, ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake dukiyarsa, ya tsarkake ci gaban arzikinsa, kuma ya fita daga cikin waɗanda mala'ika yake musu addu'a Allah ya karke tattalin arzikinsu. Idan mutum baya fitar da zakka, kullum sai mala'ika ya sauka ya ce Allahumma a'ati mumfiqan khalafan, Allahumma a'ti mumsikan talafan. Mala'iku biyu suna sauka kullum ta duniya suna addu'a guda biyu, suna Allahumma a'ati mumfiqan, Allah mai ciyarwa, mai fitar da zakka, mai sadaka, mai alheri, mai ayyukan jin kai, Allah ka ƙara masa arziki da wadata da alkhairi.
Ka gama lahiya.
Allah mai riƙewa, mai rowa, mai ƙanƙamo, mai hannun jarirai, mai hannun 'yan dambe, wanda bai fidda haƙƙin Allah ba, Allah ka sanya wa dukiyarsa asara. Kullum mala'iku sai sun yi wannan addu'a kullum ta duniya. Kun ga ashe kenan zakka tana cikin rukunan musulunci guda biyar, wanda Allah subhanahu wa ta'ala a farkon Suratul Baqara da ya faɗi imani, ya faɗi sallah, sai ya faɗi zakka. Alif lam mim zalikal kitabu La raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa mimma razaqnahum yunfiquna. Ya fitar da zakka, ya shigar da duk wata hanya da aka ce ka ba da kuɗi domin a raya wani. Hikimar zakka tana da yawa. In muka duba inda Allah ta'ala ke cewa inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharibina wa fi sabilillahi wa bani sabili faridatan min Allah. Allah ya faɗi dangogi na al'umma kashi-kashi har guda takwas wanda hukumar zakka za ta raya. Idan ana fitar da zakka, akwai wasu gurare, institution guda takwas a cikin al'umma wanda da zakka Allah ya ce a raya waɗannan. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Al faqir wal miskinu, an yi ta'arifi daban-daban akan waye fakiri, mai bambancinsa da miskini. Domin Allah ta'ala ya yi ta la'antar waɗanda ba sa taimakawa talakawa da miskinai. Ya ce khuzuhu fa gulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhu innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Sai ce me? Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Cikin laifukansa baya taimakawa a ci da talakawa da masu ƙaramin ƙarfi. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku min al-musallin wa lam naku nut'imul miskin. Ba ma ci da miskinai. Yan wuta, me laifinku? Suka ce ba ma sallah, ba ma ciyarwa. Haka nan za mu ga Allah ta'ala ce wala tahadduna ala ta'amil miskin. Ba kwa zaburarwa a ci da talakawa da masu ƙaramin ƙarfi. A ra'aita allazi yukazzibu bid-din fa dhalika allazi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Baya cewa ce da miskini. Allah ta'ala ce falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba yatiman za maqaraba aw miskinan za mataraba thumma kana min allazina amanu. Saboda Allah ta'ala ya buɗe ƙofa, kada a bar talauci, kada a bar marayu da zawarawa, kada a bar talakawa da masu ƙaramin ƙarfi, kada a bar mata cikin talauci da wahala, kada a bar masu buƙata ta musamman. Allah ya ce a wadata su daga arzikin nan. Lissa'ili wal mahrum, da mai zuwa ya ce a bani, da wanda kuma ya koma gefe ba a ma san yana da buƙatar ba, a binciko shi a bashi. Allah ta'ala ya wajabta zakka akan wasu jinsosi guda 10. Bayan ya gaya mana duk mutumin da Allah ya masa arziki, ya yi masa wadata, ya ƙi fidda zakka, Allah zai masa azaba da irin nau'in kuɗin da ya tara. Wallazina yaknizuna az-zahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukwa biha jubahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Allah ya ce duk wanda na bashi tsabar gwal ko na bashi azurfa, sai ya ɓoye ta, baya ci da ita a tafarkin Allah, wanda daga ci akwai zakka, ita ce gaba, fa bashirhum bi azabin alim. Allah ya ce wanda baya zakka, kai masa bishara sai na ɗanɗana masa kudar azaba. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam. Idan dola dola ce ka tara, ko naira naira, ko sterling pound, ko karafuna, Allah zai sa a saka su a wuta ranar alkiyama, iya adadin yawan biliyoyin da ka tara. Sai sun yi jajajir, sai a dinga liƙa mutum a goshi da ciki da hammata da baya, yana ihu ana haza ma kanastum li anfusikum. Wannan shine sakamakon abin da kuka tara kuka ɓoye. Hajiya, kina da sarƙa ta gwal, ki je a auna gwal ɗin nan. Idan ba kya fitar da zakkar gwal ɗinki, sai an miki awaran wuta da wannan gwal ɗin ranar alkiyama. Annabi alaihi salatu wassalam ya ga wata mata Da awarwaro na gwal a hannunta. Ya ce, "Kina fitar da zakka?" Ta ce, "Ba na yin zakka." Ya ce, "To, wataƙila za a yi miki awarwaron wuta da wannan awarwaro na kira na alkiyama." Da haka wannan hadisi, duk da akwai saɓanin malamai akan gwal ɗin siyarwa da gwal ɗin ajiya da gwal ɗin kwalliya da na ado da kamantarsu, amma wani hadisi ya kora in dai dukiya ce kuma gwal ne, kawai a fitar da zakka domin a kauce ma shiga wannan hadisi. Abubuwan da aka ce a yi mazakka guda 10 ne, da su ake auna duk abin da nassi bai zo ba akan zakka. Ƙarafuna guda biyu, dabbobi guda huɗu, tsiro guda biyu, ‘ya'yan itace guda biyu, su suka ba da abu 10 wanda suke da nassi ƙarara. To, da yake muna da wani abu da ake kira ƙiyas. Abin da ake kira ƙiyas yana da rukunai huɗu: akwai aslu, akwai far'u, akwai illatu, akwai hukumu. To, waɗancan abubuwa guda 10 da suka zo da nassi, idan an samu abin da ya kama da su, sai a shi ma shigar da shi cikinsu. Ƙarafuna guda biyu su ne zinare da azurfa, wallazina yaknizuna zahaba wal fiddata. Da haka sai ya zama waɗannan ƙarafe guda biyu, zinare da azurfa, duk wanda ya mallake su kuma aka auna su, giram ɗinsu ya kai zakka, to ya dinga fitar da zakkarsu. In ba haka ba, sai an masa narkon azaba da su ranar alkiyama. Sai kuma ya faɗi dabbobi guda huɗu masu nau'i takwas, samaniyata azwaj, min ad-da'ani sunayn wa min al-ma'az sunayn, min al-baqari sunayn wa min al-ibli sunayn. Sai Allah ya faɗi nau'i huɗu masu jinsi takwas, masu jinsi huɗu masu nau'i takwas. Su ne akwai shanu, sa da saniya, akwai raƙuma, raƙumi da raƙuma, akwai awaki, bunsuru da akuya, akwai kuma tumaki, rago da tunkiya. Waɗannan su ne ake kira dabbobi. In an haɗa su da wancan ya zama guda shida. Daga nan kuma sai tsiro guda biyu, shine alkama da sha'ir. Waɗannan su suka zo a nassi ƙarara, alkama da sha'ir. Sai kuma guda biyu da su kuma 'ya'yan itace ne, shine zabibu da kuma tamru. Waɗannan guda hudun da su aka shigar da shinkafa, aka shigar da gero, aka shigar da maiwa, aka shigar da wake, aka shigar da riɗi, aka shigar da waɗannan jinsosi guda 20 da malamai suke lissafawa waɗanda suka zo a cikin 'ya'yan, wato abin nan, hatsi waɗanda ake fitar masa da zakka. Sai kuma aka shigar da abubuwan da suke bushewa, suke karɓar ajiya, wanda Imamu na Maliku yana da wani usul guda uku, wanda duk wani ɗan itace da ya cika wannan sharaɗin, to za a shigar da shi cikin zakka. Akwai abin da ake kira wato ikitat, abin da ake iya mai da shi kutu ya zama abincin yau da gobe. Akwai abin da ake kira iddikar, abin da ake ajiyewa baya lalacewa. Akwai abin da ake kira mauzun, abin da yake karɓar awo. Akwai kuma abin da ake kira yukalu wa yuzanu. Kullu ma yukalu wa yuzanu wa yuddakharu wa yuqtatu, ko nassi bai zo ba, inda ya cika sharadi hudun nan, kawai ka je ka fitar da zakka. Da haka an hutar da malamai. In mutum ya zo ya ce ban ga gero a nassi ba, saboda ba gero a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama in area sa ba gero. Yasa da wuya ka ga gero a cikin nassin hadisi, sai dai a cikin nassin fuqaha. So da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu, ba su da gero, ba su da dawa, ba su da shinkafa, ba su da maiwa, ba su da masara. Duk waɗannan ba za ka gan su ƙarara a cikin hadisi ba, yadda ka ga a cikin nassin fuqaha. Kuma fuqaha da muke amfani da su duk na Afirka ne. Muktasar mutumin Masar ne, Risala mutumin Kairawa ne, Afirka ne. Askari shine daga Iraki, Ahalari shi ma daga yankin nan ne, Ashmawi shi ma daga nan ne, Aqrabu daga nan ne, Misbahu daga nan ne, Dan Ashir daga nan ne.
Hatta su Dirdir masu sharhin Muktasar ɗin, su ma daga nan area suke. Da haka shi yasa abincin da ake samu a yankin shi suka zuba a cikin littattafansu. Da haka akwai buƙatar hukumar zakka ta kafa wani kwamiti na bahasi wanda zai ƙirga abubuwan da suke fitowa a ƙasa. Yanzu wani malami ya ji wata ƙasa, sai ya tara arzikin yankin rake ne. Masu yin shinkafa da alkama da gewa da su ne talakawa, amma masu yin rake su ne masu arziki. Da suka tambaye shi, "Akaramakalla, akwai zakka a cikin rake?" Mutum sai ya noma rake ya samu biliyan, sai ya noma alkama ya samu 800,000. To wa zai fidda zakka? Shin fetur ɗin nan da ake haƙowa da gwal da gas, da mutum ya same su, zai yi zakkarsu ko ba zai ba? Wanda ya kamata a ce a cikin kwamitin zakka akwai kuma research kwamiti masu research akan sababbin abubuwan da nassi bai kawo ba, waɗanda za a yi kiyasi a ilhaƙinsu da nassi domin a dinga fitar musu da zakka. Yanzu wani yana da tireloli da gidajen mai. In kai magana sai ce ai gidajen mai ba su da zakka. Tirelolinsa sun fi 100 suna yawo a titi suna zirga-zirga da mai, amma bai gansu a Muktasar ba. Yana da gidajen mai sun fi 100, amma bai gansu a cikin Muktasar ba. To ya za mu ban wannan mai arzikin da gidajen mai da tireloli da sababbin abubuwa baya fidda zakka? Mutum yana da kamfanin kaji, kajin nan nasu watakila sun fi 500,000. Ina zakka yake a cikin kazarsa guda 500,000? Ko mutum da kaza ce bata zo a nassi ba, ba za a yi mata zakka ba. Da haka kowa zai koma kiwon abin da ba a masa zakka, tunda ya samu ƙofa. Da haka arziki kuma ake fitowa zakka, tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Kun ga wannan ne yasa mahimmancin da hukumar zakka take da shi da hubusi a cikin al'umma ba kaɗan ba ne. An wayi gari a wasu lokuta gaba ɗaya zakka da hubusi ta riƙe musulunci. Jami'an Azahar yanzu ciyama yake ga min ginin nan gaba ɗaya na zakka ne da hubusi. Jami'an Azahar ta fi shekara 1000 tana ba da ilimi, ba kuma gwamnati take ɗaukar nauyinta ba, ba kwaban gwamnati a Azahar. Shekara 1000 ba taɓa yajin aiki ba, suna haifar da malamai a duk duniyar nan. Amma kun san me yake riƙe su? Hubusi da zakka. Sai da aka wayi gari mafi yawan mutanen Masar, in mutum zai rasu sai ya raba gonarsa biyu, ya ce ma 'ya'yansa, "Wannan ku raba gado, wannan kuma ɗaya gonar ku saka ta a cikin zakka da hubusi in dinga samun lada." Sai da aka wayi gari an yi hubusi akan hafizai. Yanzu misali hukumar zakka ta ce duk mutumin da ya haddace Alƙur'ani ɗan jihar Zamfara, ya zo gaban kwamiti aka tantance haddarsa, za a ba shi scholarship har yayi masters. Sannan duk mutumin da yake karantar da fikihu daga Ahalari zuwa Muktasar, za a sa masa albashi da duk ɗaliban da suka kewaye suna karatun. Kaga makaranta an bata cika ba karama. Akwai wanda ya wakafi akan Sahihul Bukhari. Da aka wayi gari ya ga mutane ba sa karatun hadisi, sai ce duk makarantar da ake karantar da Sahihul Bukhari za a dinga ba malamin kaza. Ɗalibin da ya je ya zauna yake sauraron Sahihul Bukhari da littafinsa, za a dinga ba shi kaza a wata. Kafin ka ce mai malam, duk an sa darasin Sahihul Bukhari. Akwai wanda ya wakafi kuma akan fikihu, akwai wanda ya wakafi akan marayu, akwai wanda ya wakafi akan zawarawa, akwai wanda ya wakafi akan masu larurar ido. Kwanan nan aka aiko wani dattijo daga Saudiya mai arziki, ya ce a zo Najeriya a samu masu larurar ido mutum 5,000, a yi musu aikin ido kyauta a ƙarƙashin wakafinsa.
Allahu Akbar!
Ginin da ya fi kowanne girma a cikin Maka ana kiransa Zamzam Tower. Wannan ginin gabaki ɗayansa wakafi ne. Duk wanda ya kwana a hotel ɗin nan, kuɗin an karɓe su, ana saka su a harami, da su ake shara, ake wanke harami, ake zuba Zamzam, ake canza daddumai. Wakafi ne gabaki ɗaya na King Abdulaziz, wanda ya kafa ƙasar, ya ce ‘ya'yansa su yi masa wakafi a cikin harami na ginin da ya fi kowanne tsada, ya fi kowanne tsawo a ƙasar Saudiya, domin ya dinga samun lada ko yana kabarinsa. Da haka shi yasa duk mutumin da ya sakaci baya fidda zakka, kuma bai yi wa kansa gata ya yi wa kansa wakafi kafin ya rasu ba, da ka mutu dukiyarka ta gado rabawa za a yi. Iza matal insanu In qata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi ba'dahu aw waladin salihin yad'u lahu. In ka mutu, abu uku zai bi ka: sadaka jariya, kayi masallaci, kayi makaranta, kayi asibiti, kayi cibiyar hadda Alqur'ani, haddar hadisi. Yanzu na ji ana cewa akwai cibiya da ke kula da gasar haddar hadisi. Yadda ake haddace Qur'ani izu 60 fa a samu ta ɗaya. To haka muke so nan gaba a ce wani ya haddace hadisi 10,000, ya haddace hadisi 5,000, a zo gaban malaman hadisi ya karanta hadisin da isnadinsa da komai, a masa kyauta, a ɗaga darajarsa. Sai kaga mutane sun koma zuwa ga Allah ta hanyar ilimi da kyauta da alherin da ake waɗanda suka yi shi. Akwai wata jami'a a Sudan, duk ɗalibin da ya haddace Alƙur'ani izo 60 ana ba shi scholarship ya yi karatu digiri kyauta. Yanzu akwai wata jami'a daga ƙasar Indiya suka zo suka buɗe reshensu a Kano, Skyline University. Da suka samu labari an ce na auro hafiza Alƙur'ani, suka ce sun ba ta admission ta yi karatu kyauta. Miliyan 12 ake biya ɗalibi kafin ya digiri. Yanzu suka turo min ta waya cewa wannan matar taka, malam, mun ba ta admission, za ta yi karatu a wannan university kyauta. Jami'an Bayero sun kira ni su ma ta dawo a yi transfer ɗinta, ta dawo ta yi karatu a BUK. Haka Khadija University kuma suka ce sun ba ta, ita ma ta zo ta yi digiri a yanzu. Na samu admission kusan huɗu, na ba ta ɗaya, na ba marayu guda uku. Da ya sa wannan darajar ilimi, abinda za ka biya miliyan kusan 10, an ce an ɗauke maka kyauta saboda kana da ilimi. An san an baka abu ba za a yi asara ba, za ka amfana, za ka amfana da mutane. Saboda haka an uwa, wallahi ku fitar da zakkar da Allah ya muku arziki, ku kawo hukumar zakka. Hukumar zakka ta yi tsari. A Malaysia sai ka tarar da gini mai hawa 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 hawa, ana ta business a gurin, sai a ce maka wakafi ne na zakka. Kudaden da ake karɓa ana sarrafa su wajen magunguna, wajen ilimi, wajen abinci, wajen siyan taki, ba da maganin feshi, a ɗaukar nauyin masu larurar aikin, a yi musu aikin ƙaba, masu ciwon ido a ji a yi musu ciwon ido, a yi musu maganin ciwon ido, a marayu a taimaka musu su karatu, zawarawa a ba su jari, a nemo musu miji. Da na fito da wannan tsarin a Kano, gwamnati ta amince, sai da muka aurar da zawarawa 10,000. Kuma abin mamaki, ba gwamnati ka aka aka bari ba, akwai wanda ya ce duk sadakin matan nan shi zai dinga biya, har aka gama auren nan shi yake biyan sadaki. Akwai wanda suka raba musu kekuna, har da kamfanin nukan waya da suka ji abin da za suka ce kowane ango za mu ba shi handset da layi da 'yan kuɗi a ciki, amarya ma za a ba ta handset da layi da ɗan kuɗi a ciki. Haka suka raba amaren nan 1000, kowanne sai da aka ba shi wannan. Kun ga ashe kenan hukumar zakka da sallah da zakka shakikan juna ne. In baka sallah kana da matsala, in baka zakka kana da matsala. To da haka na godiya ƙwarai da gaske ga mai girma gwamna da mataimakinsa da ciyaman na hukumar zakka da al'ummar jihar Zamfara waɗanda suka kafa wannan hukuma har zuwa yau ake cin moriyarta a wannan jiha. Muna fata kuma wannan hukuma za ta ci gaba da ɗorewa. Wata rana insha Allah sai mun zo an kafa university ƙarƙashin hukumar zakka, sai mun zo an buɗe institution na koyar da ilimin daban-daban domin hukumar zakka. Sai an zo garin na insha Allah mun yi auren zaurawa guda 1000 ƙarƙashin hukumar zakka, kuma ƙarƙashin wannan gwamnati ta insha Allah. Muna fata Allah ya sa wa aiwa jihar Zamfara albarka, Allah ya kawar da fitintunu da ke damun mu, Allah ya kawo mana ƙarshen rashin tsaro, Allah ya kawo mana zaman lafiya. Masu yin wannan ta'addanci Allah ya shirye su. Musulmi ne, kun ga nan da nace musu waye imani da Allah, duk suka daga hannu. Waye imani da Annabi, suka daga hannu. Nace me yasa kuke haka? Saboda haka muna fata Allah ya shirye su.
Waɗanda ba masu shiryuwa ba ne kuma suke da hannu wajen tsafafa wannan al'amari, Allah ya fi ƙarfinsu, Allah zai mana maganin su. Muna fata Allah zauna da mu lafiya. Zaɓe mai zuwa, Allah ya sa a yi lafiya, gama lafiya. Allah ba da gagarumar nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.